Babu, a koda yaushe idan na zo wajenka kana yawan hantara ta, ni kuma abin nan baya min daɗi.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, suna na Mofi. Yau ga ni a BBC Hausa.
Sunana Hauwa Musa Abdullahi, wacce aka fi sani da Mufi, wasu suna kira na Mufi da Adnan, suna dai kala-kala. Amma dai yawancin mutane sun fi sani na da Mufi. Akwai wani ogana shi ma MSK Kano, ya ɗauke ni ya kai ni gun Oga Buzo ɗan Fillo. Lokacin nan na tana a Zoo Road a matsayin zan fara waƙa. Muka je, Buzo ya fara cewa, "A to kiya sunanki?" Na ce sunana Hauwa. Sai ya ce ai ya kamata ki samu stage name wanda idan mun fita show haka za a ke kiran ki instead of Hauwa, because Hauwa is kind of long. Sai na ce to kawai ya zaɓa mu. Sai ya ce to bari mu kira ki da Mufi. Sai ya sa min sunan nan Mufi Buzo ɗan Fillo. So sunan da ya bi ni, sai ya zamanto muna harkar waƙe-waƙe. Sai ya ce za a fara aikin fassara, ma'ana juya fina-finai daga Indiyanci zuwa Hausa. Ya ce za ki iya? Sai na ce ban taɓa yi ba, amma ni I believe abu in dai ba zai saɓa wa Allah ba kuma ba zan saɓa wa iyayena ba, zan iya yi. Sai muka fara, ya ɗan gwada min, ya ce to in gwada wannan muryar. Na tana fim ɗin farko da na fara aiki akai, 300 Spartans, 300 kenan, wani American movies ne. So a kan shi muka fara. Ina farawa kuwa, duk da dai it was a kind of difficult back then, na ɗan ji daɗi kuma haka dai akan fim ɗin na fara. Ka ji dalilin da ya sa na fara aikin fassara kenan. Eh to gaskiya na fassara fina-finai sama da 100 daga lokacin da na fara aikin fassara zuwa yanzu. Na fassara fina-finai sama da 100, both American movies, Indian movies da har da na 'yan China ma. So sun fi 100 gaskiya. Na farko ina da fim ɗin Inuwa, na biyu ina da fim ɗin Uwar Watsi, na uku kuma ina da fim ɗin Uƙubar Mata. Ina yin muryar tsofaffi, ina yin muryar 'yan daba, mata 'yan daba, amma fa ni ba 'yar daba ba ce. Sannan kuma ina yin muryar ƙawar actress a cikin fim.
Malam Buhari, na ji kana wasu irin maganganu marasa kyau a kaina. Daga yau idan ka kuma, zan sa askarawa na su sheƙe ka.
‘Yata takan tashi da misalin ƙarfe 10 na safe, sannan kuma za ta buƙaci kofi. Shin ka iya haɗawa?
Na yi a da, amma yanzu a'a. Hayyata hayyata. Eh to gaskiya aikin fassara ta yi min rana sosai a rayuwata, saboda na tuna akwai lokacin da can tashar Zee World, ka san dai kankat kenan, India, suke neman ma'aikata wayanda za su musu aiki a Lagos. Sai aka ce ana son mace wacce ta iya aikin fassara sosai. So kankarakaf dai an san in dai aikin fassara ne, in ka kira Algaita da Buzo an gama samun kankat. So sai aka ce ai kamfanin Algaita, they are the best. Sai aka ce to a cikin Algaita ana so a yi recommending mace wacce za ta zo ta wakilci kamfani, ta zo ta yi aiki. So Oga Buzo ɗan Fillo ya yi recommending ɗina, na je na yi aiki and they paid me well, da kuma dai abubuwa. Kuma nan ba da jimawa ba ma zan ƙara koma, maybe ba ma a ƙasar ba, zan yi aiki da su insha Allah. Ba komai. Eto gaskiya ba komai, ka san komai lokaci ne, ko ba haka ba? Yau idan ka samu abu wanda ya fi wannan, kowa yana son canji a rayuwarsa ko? Sannan kuma in an kira ni aiki zan je, in ba a kira ni ba ba zan je ba. I think that's all what I can say for now. I know. Eto ka san aikin fassara yana zuwa da subtitling. So subtitling ɗin nan mukan juya shi zuwa Hausa. Yanzu misali a ce Mahesh Babu, Kolkata, da dai sauran garuruwa haka, Rani, Kajol, Shahrukh Khan, waye waye da sauransu, sunan muke masa amfani da shi, ba ma canja, saboda suna ne wanda ya zo da shi a subtitle, I mean, so da shi muke amfani. Abin da muka gani shi muke cewa, sai dai idan da yake kasan mutanen nan sukan dan saba lamba wata ran, idan abu ya zo da sabo haka ko wani abin da ya kauce wa addini, mukan yi ƙoƙari mu juya shi gudun kada mu je mu faɗi abin da ba shi ba ne ba. Tuwon dawa miyar kuka, because abin da na taso muke ci a gidanmu kenan tun muna yara. So in ban ci wannan ba, bana jin daɗi. Eh, yeah, American movies ina kallon shi, yana min daɗi saboda su abu ne wanda it is unpredictable. Ma'ana idan kana kallo ba za ka iya cewa ga abin da zai faru a ƙarshe ba, unlike fina-finan mu na nan yanzu. Misali, in na sa Nigerian movie ko Hausa movie ina kallo, zan ce da Allah wannan na san ƙarshe ma haka zai iya zuwa ya faru, kuma sai kaga hakan ya zo ya faru. So fina-finan su gaskiya, though ba abin it's not real, amma in kana kallo zaka ga kamar da gaske ne a zahiri ake yin shi. In zauna ni kaɗai, like a ɗaki, ka gane? Ma'ana irin ni rayuwata gaba ɗaya a cikin gida ne. So zan iya zama 24 hours a ɗaki ina aiki akan laptop, ina danne-danne da wayana, ina neman wasu abubuwa. So wannan abin yana matuƙar sa ni nishaɗi. Sannan kuma in na gaji, da yake kowa ya sani ina da son yara, nakan fita in shiga cikin unguwa ko maƙota inda dai yara suke haka, mu taru suna abubuwa, ina musu dariya ko ina musu video kawai. I think I have thousands. Ina da like samari dubannai, ka gane ko? Abin da yasa nace ina da mutane samari dubannai, okay, ina da followers sama da miliyan wanda suke bibiya na a all the social media platforms. So kowa zaka ga yazo ya ce, "Mufi, ina son ki, ina ƙaunar ki, zan aure ki," waye waye da sauransu. To wa'annan ina categorizing ɗinsu a matsayin samari na, amma ba wai irin saurayi wanda wai na ce eh gashi na zaɓe shi shi zan aura ba, ka gane? Amma ina fatan mijin da zan aura da saurayin da zan aura ya fito daga shafi na na sada zumunta kuma ya zamanto fan ɗina. An shiga tsakanina da wanda nake so, wanda yake koya min abubuwan da nake alfahari da shi a rayuwata. So an shiga tsakanina da shi, duk sanda na tuna wannan, though ba wai an ce dole da shi zan yi rayuwa ba har abada, but kawai dai wannan na tuna nakan ji ciwo sosai sosai.